Assalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce idan ka ga mutum ka tabbatar ka gan shi yana zina, amma kai kaɗai ka gani, to me ya kamata ka yi? Za ka faɗa ne ko za ka yi shiru? Ka yi shiru mana, ka rufa mai asiri. Ka yi shirunka. Inda yadda za ka yi ka zagaya ka mai nasiha da wa'azi, ka mai nasiha da wa'azi ya tuba wa Allah subhanahu wataala. Tunda kai kaɗai ka gani baka kai shaida ba, ko ba haka ba ne ba? Eh, ka je ka faɗa gaban alƙali, bayan ka tona mai asiri ka faɗa, kuma za ka sha bulala don baka da abun nan, ko? Yawwa, to Allah ya suturce shi, kai kaɗai ka gani, ka gan shi. To abun da yake buƙata shine nasiha da wa'azi. To in kai haka shine za ka yi jihadin kanka, ka yi ƙoƙarin ka dawo da shi. Wannan shine abun da yake akwai. To amma misali inda shaidu sun tabbata sai aka ce ai kai ma ka gani, to wajibi ne lalle ka ce ka gani, kar ka ce baka gani ba don ka rufa mai asiri nan kuma. Muddin ka tabbatar ga shaidu sun zo, kai kaɗai ake jira, kuma kai ka ce baka gani ba. Allah ta'ala ce wala taktumu shahada, maganan bashi ne a can, amma ya shafi duk maganan ɓoye shaida ko. Wa man yaktumha fa innahu asimun qalbu wallahu bima ta'maluna alim. Allah ya san me kuke aikatawa. Duk inda shaida ta zo ta tabbata to ku faɗe ta. Mafhum? Yawa, amma in kai kaɗai ɗin ka gani babu wani, to lalle Allah ya rufa mai asiri, kai ka gani, kar ka je kana faɗa wa mutane. Na farko kenan. Sannan na biyu, abun da yake akwai haƙƙinsa ne shine a kanka ka mai nasiha, ka mai wa'azi ta hanyar da ta dace. In kana iya samun sa kai tsaye ka mai nasiha. In kana ga bare samu ba, wane ne kawai zai iya masa magana, babu laifi ka je gun wanan, watakila shine malaminsa, watakila babansa, watakila mai gidansa, ka ce to na ga ɗanka ido da ido yana abu kaza, ya kamata ka ja kunnen sai ya ji tsoron Allah. Kai kaɗai ne zai saurare ka, sai ka ida wannan, to kai ka sauke haƙƙi kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar yadda wani ke cewa annabi ya san gaibu.
Na'am.
Wannan abin da ya faru na Aisha yana tabbatar da cewa annabi ya san gaibu.
Ya ce kamar yadda wasu suke cewa annabi ya san gaibu, abin da ya ce na ifki na qadiyya Nana na Aisha yana ƙara tabbatar da cewa annabi bai san gaibu ba kenan. Ha, annabi kan mana bai san gaibu ba, shine zance mafi inganci. Qul la amliku li nafsi darran wala naf'a, haka annabi ya ce ko, walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su. Ko qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. To irin ayyana duk su shi mai hankali mai abun nan ba. Annabi bai san gaibu ba, eh bai san gaibu ba. Ko duk abun da Allah ta'ala ya ga damar ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abun ya tashi daga maganan gaibu, sai annabi Allah ya sanar da shi. Wannan kuma mu'jiza ce da daraja irin tawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ha, yanzu abubuwan da za su faru duka da Allah ya ba mu labarin su, ai gaibiyar sunan su. Imani da su shine cikar imani. Akwai wanda ya ga wuta a nan ne cikin mu? Akwai wanda ya ga aljanna kiri da musu? Akwai wanda ya ga abin da ke faruwa cikin kabari bai mutu ba? Duk gaibiyat ne, amma ka yadda da su me yana daga cikin cikan imani. Ka yadda da tashin kiyama, ko yana daga cikin arkanul iman, yarda da yawmul akhir, yarda da tashin kiyama. Mun fahimta? Ka yarda da shi, gashi babu shi, amma musulmi saboda imani sai ka yarda da shi. Qur'ani ya labarta, magana ta kare. A taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama duk abun da kaga ya faɗi Allah ne ya sanar da shi. Shi yasa Allah ya nuna mana matsayin manzon Allah ko matsayin maganar sa, la yantiqu anil hawa din, shi bai maganar son zuciya sallallahu alaihi wasallam. Kuma lalle annabi sallallahu alaihi wasallama, ha, yanzu ba ga hadisin Jibrilu ba. Jibrilu ya zo gun manzo sallallahu alaihi wasallam, yana yi wa annabi tambayoyi yana bashi amsa, yana yi masa tambayoyi yana bashi amsa. Amma da ya zo tambaya da ya ce masa akbirni anis sa'a, ba ni labarin tashin kiyama yaushe za ta zo. Mun fahimta? A wace shekara, a wani wata, a wani mako, a wace rana, a wani date? Manzon Allah ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wanda ake tambaya bai fi mai tambayan sani ba, ma'ana da na sani to da kai ma da ka sani. Da ka ni da kai duk ba mu san yaushe kiyama za ta tsaya ba. Allah kaɗai ya san wannan. Mun fahimta? Allah kaɗai ya san wannan.
Da haka maganan gaibu ƙoƙarin mantiki ne da ake yi a cusa maka, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza, ko a ce maka kuma in kace annabi bai san gaibu ba kamar baka girmama shi ba. Wannan duka wasa da hankula ne. Mu dai ga abun da Qur'ani ya ce, ba yadda za a yi ku Qur'ani ya ce ka tsaya ka sake wai ka riƙe cewan wani ko. Allah ya ƙara tabbatar da mu kan daidai. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A shekara nawa ne abin da ya sami na Aisha? Na farko kenan. Na biyu kuma, misali wankan gawa, mutane biyu suna zuba ruwa, wani na cuɗanyawa.
Na'am.
Wankan gawa mutane uku suka yi, biyu suna zuba ruwa, ɗaya na cuɗanyawa.
Eh.
Bayan wankan gawa kuma akwai wankan da za ka yi, dukan ku za ku wanka ne ko cuɗanyawa ne ko yi wanka?
To, baba ya ƙwaro aiki, wai a shekara ta nawa aka yi gazawatu Banu Mustalik? In ban manta ba, shekara ta 6 ce baba. A shekara na 6 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam aka yi wannan yaƙi.
Shekaru da ne.
Na'am?
Shekaru da lokacin.
O, ita na Aisha? A duk bata kai dai 20 ba, ƙasa da 20 take. Ƙasa da 20. An kai wa annabi ita a gidansa tana da shekara 7, bai tara da ita ba sai a Madina ko? Lokacin ta kai shekara 9. Duk tana dai shekara 10 sha kaɗan ne. Ita kan ban san adadin shekarunta nawa ba ne ba. Amma dai ita da kanta a ruwaya cewa ta yi tana ƙyar ƙarama kuma tsiririya. Lokacin kuma ba a fara cin ganimomi sosai, abinci ya wadatu, ta fara teɓa ba. Ba ta yi teɓa ba lokacin nan, tana ƙyar ƙarama. Abin da ta faɗa da bakinta kenan a cikin wannan ruwaya nata. Sai maganan gawa, baba ya ce mutum uku suka yi wa gawa wanka. An ce sunna ne a ga wanda ya yi wankan gawa shi ma ya yi wanka. To dukansu ne za su yi ko ba dukansu ba? Dukansu ne za su yi baba.
Zuba ruwa da cuɗanyawa.
In dai dukansu sun tattaɓa jikin mamaci ɗin, sun shashafe shi, sun kama shi, sun juya shi, sun yi kaza, sun yi kaza, to dukansu za su yi wanka ɗin. Ai duk sunansu sun yi masu wankan gawa ne. Mafhum? Dukansu. Kuma amma in suka yi alwala kuma ta wadatar musu. Mun fahimta? In suka yi alwala ya isa. Ba dole ba ne shi wankan. Na'am?
Alwalan sallan gawa.
Ba wajibi ba ne. E, alwala da ko itan ta ita shikenan, ita ai ta yi insha Allah.
Wai sallan gawa ne.
Wallahu a'lam. Wa alaikum salam. Eh. Lokacin da kai wankan gawan a lokacin za ka yi, in za ka yi wankan, ba sai ka jira gobe za a kai ta ba. Lokacin da kai wankan ka gama, aka gama kintsa shi, shikenan lokacin sai ka yi wanka ko lokacin sai ka yi alwalar, shikenan magana ta ƙare. Mafhum? Eh, ba sai a bari sai gobe ba. Ai maganan wanka kawai aka yi, ba maganan kaiwa kabari ba, abun nan, na'am, ko makabarta ba. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Wanda ake cewa mutum ya gani
Hmm?
wani mutum ya ga wani ya yi zina, zai je ya faɗa ne ga har ya ce cewa a ba ya kamata ne ya mishi nasiha, bai kamata ya faɗa ba, a mishi nasiha ko kuma ya bi ta hanyar wanda zai yake jin magana ne, ko kuma ya samu mahaifi. To let's assume ya je ya samu mahaifin nashi a kan da sai mahaifin sai ya yi su magana akan wannan ne ba ɗan shi ƙasa. Shin aka ja da hukunta ne? Shin wannan ya
To, ai dama kenta kafin ka dama cewa ne haƙƙin farko ka mai nasiha kai, in ka ga ba zai yiwu ba ne sai ka dubi wanda kake ga bin hanyarsa shi zai sa a taimaka masa, don yana buƙatan a taimake shi. Menene ta ya za a taimaka masa? Shine a kama hannunsa kan wannan laifi da yake a kwaɓe shi. To kai in baka iyawa, ai annabi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko wa in lam yastati fa bi lisani, wa lam yastati fa bi qalbihi. To hanyoyin matakan zaka duba, in kai kana iyawa kai tsaye ka mai tsawa, ka mai tsawa. In kana ga nasiha zai iya sauraron ka, ka mai nasiha. Idan duka bai zai yi ba, ba fa dole ba ne. Sai ka ƙyale shi, kaga zaka jefa kanka fitina. Abinda malamai suka ce, duk ko ƙara ne ko report ne, in kaga ba da report din zai ja ma bala'i. Me yasa yanzu tsaron Najeriya ya zama da wahala? Ai da yawa mutane da ake ta ihu ba a ba da haɗin kai, ƙarya ce, sun sani laifinsu ne.
In ka ga laifin, in ka ɗauka ka kai, mai laifin ana kamo shi sunanka zai fara ji. Ya za ka yi ka kai? Ƙarshe sai a juyo kanka. Ko ba mu gane maganan ba? To in ka san irin wannan za a maka, wa ce ka je ka kai kanka? Kai shirunka. Shine adaful iman, ka kyamaci abu. Tunda ka san ɗan iska ne, gogegge ne, duk inda ka je goya mai baya za a yi, an riga, to me ya kai ka? Sai ka ƙyale shi. Ka ji kyaman abun, ka ji cewa da za ka samu dama za ka hana. Amma yanzu abun ya fi ƙarfinka, kai ba za ka iya tinkaransa ba, ba wanda kake ga kuma za ka tinkara ya tinkare shi, sai ka ƙyale shi. Kamar adon Allah ya shirye shi, mai shiriwa ne, shikenan magana ta ƙare. Mun gane wannan? Wallahu a'lam. Alaikum salam.
Mutum ne misali yana bin wani 100,000, bai biya shi kuɗin ba har ya ɗan uwansa da iyali suka zagaye kuma 100,000. Sai kuma bazawara daga cikin ƴaƴan su ne. Sai iyayen sadaki 100,000, sai ka 100,000. Aka zo aka gaya mata, ta ce na bi baban da ba shi a lahira kuma da ta ce sadaki bai shiga hannun ta baya lahira.
Gaskiya baba ban san amsar nan ba. Wajibi ne su biya masa bashi baba, ko? Wajibi ne su biya masa bashi. Abun da ke akwai shine da sai ya ɗauki sadakin, inda cewa kai ya ɗauki sadakin ya bata sai ta biya shi da sadakin, wannan ya halatta. Ta biya babanta bashi da mallakin abunta. Amma a matsayin sadaki, bashin babanta aurar da kanta, gaskiya ban san amsar nan ba baba, wallahu a'lam. Abun da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada a kai, kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ta'ala biya mana bukatunmu na alkhairi, dukkanin matsaloli da damuwoyi Allah ya yi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.